الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي والسلام عليكم ورحمة الله. Je idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 160 a cikin wannan sura mai albarka, suratul baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 161. Mai Allah madaukake ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, har suka mutu alhali suna kan kafirci ba tare da Ubangiji ta'ala ya arzuta su da dawowa cikin musulunci ba, ba tare da sun dawo sun furta kalmar shahada ba, ula'ika alaihim la'anatullah, irin wannan la'antar Ubangiji ta'ala tana kansu, wal mala'ikati, da la'antar mutane, da la'antar mala'iku, wan nasi ajma'iyyan, da kuma la'antar mutane gaba ɗaya. La'antar Allah madaukakin sarki nesantar da su daga rahama, nesanta su daga jin kai. La'antar mala'iku shine mummunar addu'a da su mala'ikun za su rinƙa musu. Haka idan an ce la'antar mutane ana nufin la'anta wato mummunar addu'a da mutane za su rinƙa musu. An fahimta ko? Da wannan aya ce waɗansu malamai suka kafa hujja dangane da halaccin la'antar wanda ba mummuni ba, wato la'antar kafirai a jumlace. Mutum ya ce Allah wadaran kafirai, ko Allah tsinewa kafirai, ko Allah la'anci mushrikai ko mulhidai, ya halatta ko bai halatta ba? Suka ce ya halatta, domin an ce ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Amma abin da ake nufi da la'anul mu'ayyan, la'antar wani mutum sananne guda ɗaya. Ga wani kafiri sunan shi wane, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi. Muƙaddara ga wani kafiri sunansa Bush, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi, ya halatta ko bai halatta ba? In a cikin rububi ne, malamai duk sun yi ijma'i ya halatta. A cikin rububi, a cikin taro, bigari ta'ayyin, ba tare da ayyana sunan mutum ba. Amma ka ware wani mutum ka la'ance shi da sunan shi bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har alqanut yayi kan waɗansu daga cikin kafirai, ya la'ance su, ya tsitsine musu a cikin sallah. Yana cikin yin haka din Ubangiji ta'ala ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Aka hana shi la'antar su a cikin sallah. Amma a jumlace cikin taro ya halatta, amma ambata sunan mutum da sunan shi bai halatta ba. Saboda mai yiwuwa Ubangiji ya arzuta shi da kalmar shahada ya shiga musulunci. Ko haka zai gagara Ubangiji? Ba zai gagara Ubangiji ba, ma zalika ala Allah bi aziz. Amma idan ka la'anta cikin taro, idan Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wane yana cikin wanda za su mutu akan kafirci, sai la'antar ka ta hau kansa. Idan Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wane yana cikin wanda za su yi kalmar shahada daga baya su dawo musulunci, kaga la'antar ka ba za ta shafe su ba. Shi yasa hatta cikin waɗanda manzon Allah ya bayyana sunan su ya la'ance su, akwai waɗanda daga baya sun yi kalmar shahada sun musulunta. Ina fatan ku fahimta. Kuma hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari. Da haka ba shi halatta ambata sunan wani kafiri da sunan shi ka tsine masa albarka, bai halatta ba. Amma kafirai cikin taro cikin rububi ba tare da bayani ba, Allah la'ance su, Allah wadaran su, wannan ya halatta. Ina fatan kun fahimta. Misali mutum ya ce Allah ya halakar da Amerika, ya halatta ko bai halatta ba? Domin nan gurin ma'aikata ta ayi ne, ka ayyana gari. A cikin Amerika ba musulmai? A yanzu ma a ƙididdiga Tun daga 11 September zuwa yau, ƙididdiga ta nuna ba inda ake gaggawar shiga musulunci irin America. To idan ka tsine wa ƙasar gaba ɗaya, ka kai kuskure ke. Domin idan ka tsine mata gaba ɗaya, har musulmin ciki abin ya shafa, har waɗanda Ubangiji ta'ala ke sa, har waɗanda Ubangiji ta'ala ya kaddara mai yiwa nan da gobe da jibi da gata za su musulunta. Amma idan ka la'anci kafirai cikin rububi haka nan ba tare da ka bayyana suna, wannan ya halatta, ba sai ka ce dole wane ba, wane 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 da sauransu. Ina fata an fahimta. Tunda mun fahimci wannan, zai mana sauƙi kuma mu fahimci mas'ala ta biyu, shine la'anul fasik. Ga wani mutum ya shahara da fasikanci, ko zina ko shan giya ko neman maza ko sata ko fashi da makami, sunansa wane, ya halatta mu ambaci sunan shi mu la'ance shi? Ai tunda mun fahimci wancan, mun riga mun san wannan, min babu aula. In ya zanto ga wanda yake kafiri ne sirfan, an ce bai halatta mutum ya ambaci sunan shi ya la'ance shi ba, fasiki min babu aula, domin fasiki mummuni ne, mummuni ne mai ayyukan sako, mai ayyukan barna, giya ko zina ko wani abu daban daga cikin ayyuka da muka lissafa, shi ma wannan bai halatta a la'ance shi ba. Ga wani mutum mai suna Abdullahi, ana masa laƙabi da Himar, ya kasance akan kawo shi wajen manzon Allah ya bugu da giya. Idan aka yi masa bulala, baya hana wata rana sashi shan giya a kawo shi a yi masa bulala. Sai wata rana an kawo shi, sai sahabbai suke cewa Allah la'ance shi, ya so nawa ana kawo shi wajen manzon Allah ana masa bulala. Sai manzon Allah ke cewa la takunu aunan lis-shaytani ala akhikum. A wata riwaya la tal'anuhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Ce kar ku taimaka shi dan akan nan uwanku, shedan ya riga rinjaye shi ya aikin fasikanci, kuma kuka la'ance shi, ma'ana kun taimaka shi dan kenan. Shedan ya ci nasara akan shi, amma kun ku jawo shi daga aikin barna kuma kuna tsine masa albarka. Ina fata an fahimta. A wata ruwaya ya ce da su kar ku la'ance shi domin yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk da yana son giya, amma yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akwai ɓangare na imani tattare da shi, akwai ɓangare kuma na kasawa irin ta dan adam wanda yake aikin da yake mummuna kuma shi yana zaune gindinsa su. Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wannan uwa ya tunatar da ni cewa ban faɗi kwanan wata ba. Ai yau Asabar kenan, 12 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijira, 16 kuma ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Haka ne ko? Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Khalidina fiha, suna masu dawwama, fiha a cikinta, ita me? Ita wutar jahannama ko kuma ita la'anta? Domin in ka ce jahannama lamiri bai gabata ba, ba ambace ta ba nan, ba ambace ta ba a baya. Amma idan ka ce la'anta, khalidina fiha, ma'ana suna masu dawwama cikin la'anta din kenan. Idan ka ce jahannama ko ka ce la'anta, duk dai ma'anar za ta koma ɗaya. Kullu ma'anan yulazim al-akhar. Domin in an ce ya dawwama cikin la'anta, ma'ana ya dawwama cikin wuta. Idan an ce ya dawwama cikin wuta, ma'ana ya dawwama yana tsinanne la'ananne. Duk dai ma'anar za ta zama ɗaya ne. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba a ranar tashin kiyama, wala hum yunzarun, ba kuma za a saurara musu ba, ba za a yi musu dako ko jira ba. Wa ilahukum ilahun wahid, wa ilahukum abin bautar ku ilahun wahid, shine abin bauta guda ɗaya, Allah wanda baya da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakim al-alim. La ilaha illa hu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ar-rahman ar-rahim, shine ar-rahman shine kuma ar-rahim, wato mai rahama mai jin kai subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a cikin wani hadisi cewa ar-rahman ar-rahim yana ɗaya daga cikin, wato la ilaha illa huwa ar-rahman wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim yana cikin ismul a'zam. Ya tabbata kuma a cikin wani hadisi din manzon Allah ya ce ismullahi al-azam yana cikin surori guda uku, yana cikin suratul baqara, yana cikin ali Imran, yana kuma cikin suratul taha. Wani cikin magabata ya ce da na leƙa na lalubo sai na ga abin da ya maimaitu a baqara da ali Imran da taha shine al-hayyul qayyum. A cikin suratul baqara Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A cikin suratul ali Imran alif lam mim Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqq. A cikin suratul taha wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Da haka kenan da al-hayyul qayyum wato ismullahi al-azam.
Ya tabbata a cikin hadisi wancan, ya tabbata cikin hadisi wannan, ya tabbata a wani hadisin daban. Ismullahi al-azam yana cikin faɗin mai addu'a lokacin da ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant al-mannan badi'a samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Ma'ana lafazin zal jalali wal ikram. To a cikin wanne za mu tabbatar, wanne za mu kore? Shine malamai suka ce tunda dai duka hadisan sun tabbata manzon Allah ya faɗe su, kowanne idan an bi sanadin sa hadisi ne ingantacce, to ka iya fassara kowanne ɗaya cikin waɗannan a matsayin ismullahi al-azam, wanda in ka roki Allah da shi Allah zai ansa. In kai addu'a za a biya buƙatar addu'ar da ka roƙa, matuƙar ba a samu wani mane min al-mawani na ijaba ba. Domin ta iya ka cika sharuɗan karɓan addu'a amma a samu wani mani'i, wani abin da ke hana ansar addu'a, kamar yadda bayani zai zo nan gaba kila idan mun je kan wata aya. Ina fata an fahimta. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu arrahmanir rahim. Sai Allah ce
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Dan kuma baya kaɗan, wasahabi al-musakhkhari.
وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Ubangiji ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittan sammai da kuma ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sabawar dare da yini. Wani lokaci dare ya tsawo, yini ya zama gajere, wani lokaci yini ya zama gajere, dare ne zai tsawo. Akan samu wannan bambance-bambance dangane da bambancin yanayi a cikin yanayi na shekara. Wal fulki allati tajri fil bahr, da kuma gudanan jiragen ruwa waɗanda suke gudana a cikin tajri allati tajri, waɗanda suke gudana fil bahri, wato ainihin a cikin teku, bima yanfa'un nasa, da irin suna ɗauke da abin da ke amfanan mutane. Su ɗauko kayan abinci daga wannan gacci zuwa wancan gacci, daga wannan gaba zuwa wannan gaba, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Su ɗauki kaya waɗanda suke masu yawan gaske, masu nauyi. Wani lokaci a yi musu lodin motoci, wani lokaci a yi musu lodin kayan abinci. Kaga wani jirgin ruwan an yi wata 6 ana lodi, wani wata 3 ana lodi. Lallai cikin gudanar waɗannan jirage masu ɗauke da irin waɗannan kaya na nauyi a kan teku ba tare da sun nutse ba. Wa ma anzalallahu, da irin abin da Allah ke saukarwa kuma minas sama'i, daga sama, min ma'in, na ruwa, wanda da shi ne rayuwar dukkan halittu take, tun daga ɗan adam har zuwa ga tsiro da ke fitowa cikin ƙasa. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kaga Ubangiji ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta da shi wannan ruwa din. Wa bassa fiha min kulli dabba, kaga ya ɗaiɗaita fiha a cikin ƙasa min kulli dabba, dukkanin nau'in halitta ma'abuciyar tafiya a ban ƙasa. Wa tasrifin riyahi, haka caccanjawar iska, wani lokaci iska daga gabas ta yi yamma, wani lokaci daga yamma ta yi gabas, wani lokaci gabas maso kudu ta yi yamma maso arewa, wani lokaci gabas maso arewa ta yi yamma maso kudu. Wani lokaci iskan ta taho da girgije, Wani lokaci kuma ta har hada shi bayan yana wawware, wani lokaci ta rarraba shi bayan yana haɗe, wani lokaci kuma ya kasance.